Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, bai san yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu zamu tattauna game da shirin ko ta kwana, wato total defense da ƙasar Norway ta fara yi a halin yanzu, bayan da wato rikicin yaƙin Ukraine yake nema ya faɗaɗa ya shafi ƙasashen NATO. A shirin da ya gabata, in ba ku manta ba, mun yi tsokaci game da yanda wato Donald Trump ya sanar da tura wato sojoji aƙalla mutum 5,000 zuwa ƙasar Poland, inda a fashin bakin da muka yi muka ce Amurka na ƙoƙarin ta mayar da Poland ta zama ita ce babbar cibiyar tsaro ta ƙungiyar tsaro ta NATO, duba da yadda yaƙin Ukraine yake nema ya ƙazanta ko ya faɗaɗa ya shafi ƙasashen NATO. To hakikanin gaskiya, take-take ya nuna cewa yaƙi mai munin gaske zai ɓarke tsakanin Turawa, tsakanin Rasha da ƙawayenta da ƙungiyar tsaro ta NATO da ƙawayenta. Abin da ƙasar Norway ta yi a yanzu shi ke fassara haka, cewa Norway ɗin ta fahimci cewa yaƙi zai faɗaɗa tsakanin ƙasashen wato NATO da wato ƙasar Rasha. Wani irin mataki ƙasar ta Norway ta ɗauka domin kare kanta daga hare-haren Rasha, musamman kasancewarta ta yi iyaka da ƙasar Rasha? Wannan shine muhimmin abu da zamu tattauna akai a cikin wannan shiri a yanzu, insha Allahu ta'ala. Sai dai gabanin mu kutsa cikin shirin, gasarwa game da gidauniyar mu ta marayu Alfurqanul Huda TV domin ciyar da marayu da masu ƙaramin ƙarfi. Akwai wasu gidaje na marayu waɗanda kuka share kuka, ba za su iya siyan nama ko da a kasuwa ba, balle su iya layya. Sai gashi kun yi musu, an ciyar da su, suna ta farin ciki, suna ta walwala. Bai ku taƙaita iya marayu ba, sai da ku haɗa da masu ƙaramin ƙarfi waɗanda ba su da yanda za su yi. Haka muke sa rai bana ma ku yi kamar da kuka yi da ƙaramar sallah, kamar da kuka yi da azumi. Mabiya Alfurqan Huda TV, marayu suna yawan jinjina muku tare da yi muku fatan alkhairi. Allah kaɗai sai da nake samun kira ta waya, saƙonni ta WhatsApp, yayin da wasu ma suke tasowa musamman su same ni, suna muku addu'o'i, suna muku jinjina game da taimakon da kuke musu. Ina muku fatan alkhairi tare da fatan Allah ya sa da ni da ku mu haɗa aljanna albarkacin wannan aiki da muke na ciyar da marayu da masu ƙaramin ƙarfi. Da haka mun buɗe wannan gidauniya da asusunmu na First Bank mai suna Abubakar Zubairu 2019 25 44 12, da asusunmu na Jaiz Bank mai suna Abubakar Zubairu shi ma 0004323691. Duka waɗannan asusu kuna iya saka tallafin ku. Kuna kuma iya tuntuɓar mu a manhajar WhatsApp a lambar 09064095046, kuma kuna iya amfani da lambar wajen saka tallafin ku ta Nita tare da yin amfani da sunan mu a ainihin kamfanin Nita ɗin. Allah subhanahu ta'ala da ya amfani da mu da ku baki ɗaya. Ba tare ɓata lokaci ba, bari mu kutsa cikin shirin mu kai tsaye. Idan Allah subhanahu wataala ya so, yana iya shagaltar da musulmai daga sharrin Turawa game da har-haren da suke kaiwa ƙasashen musulmai da fitintunu da aka jima ana ƙulla, wato tun bayan yaƙin duniya na farko da aka jima ana ta jefa ƙasashen musulmi. Da wata ƙasar musulunci yaƙarta ake a halin yanzu. Babu wata ƙasar musulunci a yanzu, ƙasar da take da rinjayen musulmai, da za ka iya cewa 100% tana zaune lafiya. Da ƙasar da aka karya tattalin arzikinta, aka jefa ta a talauci, aka ƙirƙirar mata matsalar tsaro irin su Najeriya, sai ƙasar da aka haɗa ta yaƙin basasa tsakanin ƙabilu kamar abin da yake faruwa a yanzu a Sudan. Haka zalika wata ƙasar aka jefa ta a cikin rikici da wato Yahudawa kamar Gaza, inda aka ƙirƙiro musu Isra'ila aka dasa su a tsakiyar su. Haka zalika Syria, haka zalika Lebanon. Sai kuma ƙasashen da aka jefa su a ainihin wato rikici a tsakaninsu da 'yan ta'adda kamar dai Najeriya da muke fama da har-haren ta'addanci, irin su ƙasashen Sahel da sauran ƙasashe waɗanda ƙasashen Turan Yamma suka jefa su a cikin matsala. Ko da yake matsalolin da ƙasashen musulmi suke faɗa bai taƙaita akan su kansu iya Turan Yamma ba, har da wato ina nufin Turawan Gabas, wato ita kanta Rasha da makamantansu, su ma suna da hannu wani lokacin a faɗawar ƙasashen musulmai cikin matsala ko danne su, domin suna da baƙin tarihi na danne ƙasashen musulmai a baya. To amma dai yanzu waɗanda suka fi ƙaurin suna Amurka ce da Turawan Yamma. Waɗannan su ne waɗanda suka fi ƙarfi wajen wato mamayar ƙasashen musulmi da jefa su a cikin matsala. To fa a irin wannan yanayin da yaƙin Iran ya kazanta tsakaninta da Amurka, da abin da aka yi a Gaza, da fargabar da duniya take ciki, idan Allah ya so yakan iya shagaltar da Turawa da kansu. Kuma alamu sun riga sun nuna haka tun daga kan tashin jirgin C-17 na Amurka wanda aka tasa daga yankin Gabas ta Tsakiya koma Turai, inda ƙarshe muka ce ga duka alamu za a mayar da shi yankin Poland ne, da kuma ɗibar manyan makamai daga ƙasar wato Germany, ƙasar Jamus, a mayar da su cikin Poland, kamar da muka tsokaci a baya da yanayin yanda ƙasashen suke motsi. A jiya nake gani ƙungiyar tsaro ta NATO ta yi wani taro na musamman na tsaro bayan Trump ya yi wancan ƙuduri, inda daga baya.
Ta fito ta yi maraba, ƙungiyar tsaro ta NATO ta yi maraba da abin da Trump ya. Ƙarshe ma dai shugaban ƙungiyar tsaro ta NATO ya fitar da sanarwar cewa za su fitar da manya-manyan kuɗaɗe, za su fitar da daloli na hauka, ba ƙananan daloli ba ne ba, za su fitar domin shiga yaƙi da Rasha, domin ba da tsaro ga ƙasashensu, domin shiga yaƙi da Rasha, wanda wannan yana fassarawa a fili cewa akwai barazana mai girma, akwai fargaba mai girma na faɗawa yaƙi mafi muni a wannan yanki. Sannan zuwan Putin zuwa China, duk da ya karkata ga abubuwa da yawa da suka ɗauke hankalin mutane, kamar abin da shafi rikicin Gabas ta Tsakiya, yaƙin Iran da Amurka, to amma akwai bayanai masu ƙarfi da suke nuni da cewa akwai haɗaka ta soja mai ƙarfi tsakanin China da Rasha, wacce aka ƙara cimma yarjejeniya, wanda hakan yake nufin akwai wata fargaba da Amurka ke tsoro. Shi sa ƙungiyar tsaro ta ta motsa wannan lokacin, wanda hakan ke ba da hasken akwai yiwuwar za a gwabza yaƙi mafi muni a wannan lokacin tsakanin wannan shekara ta 2026 wacce ta taho ƙarshe zuwa 2027, wanda muna roƙon Allah ya tsare duniya daga faɗawa haka ɗin. Bari mu ji irin matakin da ƙasar Norway ta ɗauka na total defense. In an ce total defense, shine in ka so ka iya kiran shi da suna shirin ko ta kwana, amma bai taƙaita akan shirin ko ta kwana na soja ba. Ya haɗa da tanadin sojoji, ƙara yi musu atisaye, ba su cikakken horo, ƙara musu guzurin makamai, na ɗaya kenan. Haka ƙara ɗaukar sababbin sojoji domin ƙara yawansu. Haka zalika ya haɗa da abin da ya shafi tanadi na abinci domin gudun faɗawa 'yan ƙasa fararen hula cikin rikici, a ta siyo abinci daga waje ana preserving, ana adanawa domin gobe. Haka zalika ta wato samar da cikakken tsaro a cibiyoyi na gwamnati domin gudun wato ƙara yawan sojoji a wajen, samar da na'urorin tsaro, na'urorin tsaron sararin samaniya a cibiyoyi na gwamnati, ma'aikatu da sauransu. Haka zalika cibiyoyi na tsaro, haka zalika samar da cikakken aminci da tsaro ga cibiyoyi na lafiya. Haka zalika abin da ya shafi kasuwanni da sauransu, domin idan yaƙi ya ɓarke, maƙiyan da za su kawo hari, inda suke kai hari galibi sukan yi target ɗin cibiyoyin gwamnati ne da na fararen hula, su lalata kayayyakin more rayuwa. To fa a halin da ake ci yanzu, ƙasar Norway ta ɗauki wannan matakin na total defense, kamar yadda shugaban Norway Jonas Gahr ya ce ƙasar Norway ba za ta sakankance cewa ba za a kawo mata hari ba. A daidai wannan lokacin da yaƙi tsakanin Ukraine da Rasha yake ƙara ƙamari, ƙungiyar tsaro ta NATO take ƙara mayar da Poland ta zama cibiya ta babbar cibiyar tsaro ta duniya a yanzu ta ƙungiyar tsaro ta NATO. Wannan yana nuna cewa akwai abin da ka iya faruwa. Shi yasa ce ba za su sakankance ba, shi yasa suke ƙara tanadi. Daga cikin abin da suka tanada, kamar da rahoton ya nuna, sun gina wani katafaren gidan ƙasa a cikin wata wato wani gidan shaƙatawa. To a ƙasansa aka faifaye aka gina wani katafaren gidan ƙasa, wanda suka ce wannan gidan ƙasan idan yaƙi ya ɓarke, wato zai iya ba da tsaro ga mutum aƙalla mutum 1,100. Gidan ƙasa ne na musamman da aka tanada da saboda kuɓuta, kiyaye fararen hula daga haran jiragen yaƙi, makamai masu linzami, ta yadda idan yaƙi ya zo za su shiga ciki. An ƙawata gurin, an kiyaye gurin ta hanyar samar da manya-manyan ƙofofi na ƙarfe masu nauyi, masu matuƙar ƙarfi, waɗanda watakila harbi da wani makami mai linzami ba zai yi tasiri a kansu ba. Haka zalika daga cikin abin da aka tanada, an tanadi fitilu, sai dai ba masu haske ba ne kamar da rahoton ya nuna sosai, sai ban ɗakuna da sauran abin da ake buƙata a ciki na kayayyakin more rayuwa. Haka zalika sun samar da iska mai sanyi kamar ta AC a cikin gurin domin sauƙaƙewa waɗanda za su shiga wannan guri aminci. To fa wannan ɗaya ne daga cikin gidajen ƙasa da suka samar. Dama suna da makamancinsa, kuma sun bayyana cewa za su ci gaba da sama domin samawa fararen hula 'yan ƙasar su tsaro. To in masu kallo, Allah muku rahama, wannan fa shine abin da yake faruwa a Turkiya. Turkiya kanta an ce tana gina wato gidajen ƙasa a halin yanzu. Kusan duniya ta yi ci gaban da yanzu saboda fargabar yaƙi da yadda duniya ta yi ƙarfi a irin waɗannan ballistic missiles ɗin da bama-bamai waɗanda suke amfani da fasaha ta AI da ainihin makaman nukiliya da ake jin tsoro. To fa duniya ta fara samar da wani sabon defense ta hanyar yin gidan ƙasa. Dama dai tsohon abu ne, amma dai an sake dawo da shi. Mun ga yadda Hamas suke rayuwa a cikin tunnels, ba sa ana ta kai musu har ba a yi nasara a kansu. Mun ga yadda Iran aka zo aka so a lalata makamanta, amma an tabbatar da cewa makamanta suna cikin gidan ƙasa mai aminci, suna da cikakken tsaron da hare-haren Rasha, musamman a cikin wani dutse da aka faɗa, hare-haren Amurka ba zai tasiri a kansu ba. Wannan ya nuna cewa duk ƙasar da ta ci gaba sosai tana samawa da kanta irin wannan defense ɗin ta hanyar gina gidan ƙasa. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, me ƙasar Norway take tsoro? Me yasa ƙasar Norway ta firgita? Kusan ta ma fi Poland firgita. Dalili shine Norway tana da hujja na ta firgita, ta razana a yanzu. A ƙasar Norway ta yi iyaka ta arewacinta da ƙasar Rasha, ta iyaka da ƙasar Rasha ta arewacinta. Abin takaici mafi yawan, ko in ce abin tsoron shine, mafi yawa daga cikin cibiyoyin nukiliya da makamai masu linzami da jirage na ruwa na yaƙin Rasha suna kan iyaka, sun yi maƙwabtaka da iyakar ƙasar Norway ta arewacinta.
Wato yankin Arctic, wanda aka san shi ɗaya daga cikin manya-manya, ko a ce mafi girman yanki na duniya, wanda ya ƙunshi Greenland da abubuwa, ya makwabtaka ta kudu da arewa, gabas da yamma da ƙasashe da dama. To yankin Arctic, kusan ƙasar Rasha ta wa arewa, daga arewa na Arctic ɗin ta yi, daga gabashin Arctic nake so in ce, ta wa yankin Arctic ɗin, tekun Arctic ƙawanya. Ta ma wuce tekun Arctic, inda ta yi iyaka ta tafi har zuwa ƙasar Norway, ta yi iyaka da nan. Bayan ƙasar Norway ta koma ta yi wa ƙasar Finland ƙawanya, ta tafi ta kewaye. A taƙaice dai, Rasha ita ce tafi kowace ƙasa girman territory a duniya, ita ce ƙasa mafi girma kamar yadda kuke gani. Bari mu duba taswira domin mu fahimci abin yadda ya kamata. Kamar da muke gani, nan tekun Arctic ne, gashi nan. Muna ganin Greenland shi ma ya shigo cikin yanki na Arctic. Gaba ɗaya nan yankin Arctic ne, wanda yanki ne da yake da sanyi, yake da yawan ƙanƙara, kuma Allah ya zuba arziki na man fetur da ainihin abubuwa a wajen. Shi sa Greenland yana shine yankin da ya fi ko ina ɗimbin arziki. To kamar da muke gani a tekun Arctic nan, to daga gabashi na tekun Arctic za mu iya ganin Rasha. Duk inda muke ganin alama, duka nan fa da kuke gani nan Rasha ce, kamar da ku gani har zuwa nan. Mun ga nan gurin ga ƙasar Finland nan, can kuma ga Norway nan. To za mu ga cewa nan Finland ƙasa ce ba ita ma, sai dai bata kai ƙasar Norway ba. Sannan za mu duba mu ga ƙasar Finland kwata-kwata ba ta da ruwa, amma Norway ga ta nan tana da ruwa. Gashi nan inda ta yi iyaka ta kan tudu da Rasha shine in ka taho haka, ka taho haka kai tsaye, kana tsallakowa nan, ka tsallako Rasha ne. To idan muka duba nan, in ka shigo Rasha ta kan tudu tsakanin iyakarta da ƙasar Norway, kana duba za ka ga cewa yankin makaman Rasha ne. Gashi nan akwai Olenya, wanda sansanin jiragen ruwan Rasha ne na nukiliya. Sannan kai sama kaɗan akwai wato Severodvinsk, shi ma cibiyar makaman nukiliya ce da masana'antu na nukiliya ɗin na Rasha a nan. In kai sama nan ma akwai wato Vorkuta, nan ma sansanin makamai ne na Rasha. Sai Yamal Peninsula, shi ne yanki ne na makamai na Rasha, wanda nan cibiya ce ta makamai masu linzami da makaman nukiliya, wato yankin da kira suna Kola Peninsula. Haka zalika in ka duba can sama za ka ga akwai sansanin jiragen ruwa na nukiliya, shine Gadzhiyevo. Sai kuma sama akwai ainihin wato a Nefikiya, shi ma sansanin makamai ne na Rasha. Ƙara koma can sama, ka koma can arewa sosai, za ka ga wato akwai kuma ma wani sansanin na makamai mai suna Severomorsk. Duka mallaki ne na Rasha. Inda in kai gaba kuma ga wani tsibiri can wanda ya ɗan ƙaramin tsibiri ne na Rasha, wanda ya haɗa iyaka da teku na ƙasar Amurka. To bari mu dawo mu duba yadda Rasha ta yi ƙawanya ga arewa, ga gabashi na wato tekun Arctic. Ala ayyi halin, Rasha ta shanye waɗannan guraren kamar da kuke gani. Duk inda muka sa alamar nan, zamu ga alamun jirage nan da nukiliya a wajen. To nan gurin cibiyoyin makaman Rasha ne. Haka Rasha ta yi wa yankin Arctic ƙawanya, haka Rasha ta yi wa yankin Arctic ƙawanya, ta sanya dukkan sansanoni na makamanta na nukiliya da makamai masu linzami da jiragen ruwa a wajen domin kare kanta daga sharrin Turawa. Ala ayyi halin, kamar da muke gani, za mu ga wato ko ita ƙasar Norway, kamar da kake gani, ta yi iyaka da Rasha ne ta fuska biyu. Na ɗaya ta kan tudu kamar da muka nuna muku alama, to sai ta ruwa. In muka duba ja alama nan, ka tafi nan Barents Sea, a nan ruwan Norway ya ƙaru. In ka duba can gefe akwai Greenland Sea, sai kuma tekun Arctic. Daga nan gurin kai sama kuma can duk 'yan ƙananan tsibiran nan da cikin tekun Rasha ne. Dukkanin tekun ne na Rasha kamar da kuke gani. Ala halin, ƙasar Norway ta shiga cikin fargaba da razani mai girma cewa Rasha za ta iya kai mata hari a ko da yaushe. Mun fahimci dalilin tashin hankalin Norway ɗin, saboda iyakarta da ainihin cibiyoyi na makaman nukiliyar Rasha. Ko a baya ƙasar Norway ta taɓa faɗin cewa tana cikin tsoron akwai yiwuwar cewa ƙasar Rasha za ta kawo mata hari. Akwai yiwuwar haka. Me yasa ta zargi haka? A duk lokacin da ƙungiyar tsaro ta NATO ta yi wa Rasha shishigi, idan Rasha za ta yi martani, to fa za ta matsi yin martani ne ga ƙasar da ta san tafi makwabtaka da ita. Na ɗaya kenan. Kamar da za ta kai hari Ukraine, ta kai Poland, to za ta kawo Norway. Wannan ta wannan fuskar kenan. Fuska ta biyu, Rasha ta samar da makamanta ne a wannan iyaka ta Arctic domin ba kanta tsaro. Yanzu tunda makamanta suka yi iyaka da Norway, kenan Norway ita ce barazana ga Rasha. Ita ce barazana ga Rasha. Idan za a kai wa makamanta hari, za a yi amfani da ƙasar Norway ne. Ɗaya kenan. Kaga dole Norway tana cikin target ɗin Rasha. Na biyu, a duk lokacin da Rasha ta so ta ƙara kanta tsaro, za ta yi ƙoƙarin ta mamaye ƙasar Norway, domin ta san cewa Norway za a iya amfani ita a kawo mata hari. Da haka za ta iya mai da ita cikin faɗaɗa mamayarta, kamar da ta mamaye, take so ta mamaye Ukraine, take ƙwace ƙasar Ukraine, duk da cewa da Ukraine tana ciki ta balle. To amma ita Norway ƙasa ce dama da ba ta da alaƙa da Rasha. To amma yanzu Rasha ta dalilin tsaro za ta iya mamayar Norway, musamman idan yaƙi ya ci ƙasashen NATO, za su ta fara tunanin mamayar Norway ta hanyar matsowa tana ƙara faɗaɗa iyakarta domin ƙara samarwa da makamanta tsaro. Kaga wannan ya tabbatar da dole ne ƙasar Norway za ta kasance cikin hatsari da fargaba da razani.
Wannan dalilin ne yasa Norway ɗin ta fara shirin ko ta kwana sama da ƙasar Poland a halin da ake ciki yanzu. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, kamar da kuke gani, abin da muka faɗi a baya shi yake tabbata, shine gangar yaƙi tsakanin Turawan yamma da na gabas ta fara gangamu. Alamu sun nuna cewa Rasha da ƙungiyar tsaro ta NATO za su gwabza. Wannan me yake nuna mana? Yana nuna mana cewa duniya tana cikin babban hatsari. Abin da ya kamata shine a yi addu'a Allah ya kawo zaman lafiya. Da'iman ko da a ce ƙasashen musulmi, kamar da muka faɗa, suna cikin wani hali, kamar wani lokaci ne da ya zo Allah zai jarrabe su da kansu. Domin ba ma fatan yaƙi, fatan mu duka yaƙuƙuwan su tsaya domin duniya ta zo da lafiya, domin kar ba cewa idan yaƙin ne ya barke tsakanin Rasha da NATO zai taƙaita a kansu ne, sai ya shafi kowace ƙasa. Domin ana fargaba ma zai iya rikidewa. Tun farkon fara fashin bakin mu akan wannan yaƙin muke faɗa, fargabar da ake shine yaƙin zai zama yaƙin duniya. Idan ƙungiyar tsaro ta NATO ta shigo, duka mambobinta a bisa dokar Article 5 za su shigo, ita ma Rasha duka ƙawanta za su shigo. Me haka yake nufi? Yaƙin duniya ya barke. Da haka muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kare mu daga yaƙin duniya, Allah ya kawo mana aminci, ya kawo mana lafiya da zaman lafiya. Waɗanda suke mamaye ƙasashen musulmi, Allah ya karya su. Ba ma fatan sai an yaƙi sannan karayar za ta kasance. Allah mai iko ne akan komai. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.